ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 85 a karatu da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin qawwamu sunna al-imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, wanda ya rasu shekaru 908 da suka wuce. Allah maɗaukake masa rahama. A yau za mu shiga babi musamman wanda mai littafin ya ware don ci gaba da bayani akan siffofin Allah Maɗaukaki. Wato za mu ci gaba ne a mujallar na farko shafi na 92, a ɗaya littafin kuma shafi na 133. Wannan babin yana ɗauke da bayani akan siffar idanu ga Allah Maɗaukaki, siffar idanu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce babi ya kawo babi musamman zikiru mamtada Allahu, wato bayanin abin da Allah Maɗaukaki ya yabi kansa azza wa jalla, imtadaha Allahu azza wa jalla bihi. Zai bayani, zai ambaci mamtadaha Allahu azza wa jalla bihi, abin da Allah Maɗaukaki ya yabi kansa da shi. Zai bayanin wasu abubuwa da Allah ya yabi kansa da waɗannan abubuwan, minar ru'uya, game da gani, wan nazar ila khalqihi, da kuma kallon halittarsa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce ma Annabi Musa alaihi salam da annabi Harun, innani ma'akuma, lallai ni ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani. Allah ya yabi kansa, ya yabi kansa ga Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam. Ya ce musu lallai ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Wannan yabo ne ma kansa don ya tabbatar musu duk abin da ke faruwa Allah Maɗaukaki ya sani. Wakala kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratun Nisa'i aya ta 134, wa kana Allahu sami'an basira, kuma Allah ya kasance mai ji, Allah ya kasance mai gani. Wannan ma yabo ne Allah yake makansa. Wa qala fi qissati Ibrahim alaihi salam, labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, muhawarar da ta auku a tsakaninsa da mahaifin shi. Allah ya ba mu labarin wannan muhawara a cikin Alkur'ani a suratu Maryam aya ta 42. Annabi Ibrahim Allah ya ba da labari, iz qala li abihi, a lokacin da ya gaya wa mahaifinsa, ya abati, ya kai baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, don me kake bautar abin da baya ji kuma baya gani? Ashe ji da gani siffofi ne na yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalilin yasa Annabi Ibrahim Yake nuna mahaifinsa dalilin da yasa bai kamata a bauta mu gunki ba. Idan gunki baya ji, gunki baya gani, ashe gunki na ƙasashe ne. Ashe siffar ji da gani kamala ne. Ya kawo waɗannan misalai ne kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda Allah ya yabi kansa a cikinsu cewar Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Sai ya ce bayanu zalika min al'asar, sai kuma bayanin haka ɗin ta yadda ya zo daga hadisin manzon Allah. Idan aka ce al'asar, ana nufin labari da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawo hadisi na 70. Akhbarana Abu Amrin akhbarana walidi, ya ce mahaifinsa ya ba su labari. Akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Umar bin Aban حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل، yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal shine Abdullah bin Ahmad. Haddathani abi, ya ce babansa ya bashi labarin hadisin nan, shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haddathana Isma'il bin Ulayya haddathana Abdullah bin Aun an Mujahidin. Wannan hadisin na al-Imam Mujahid. Qala al-Imam Mujahid ya ba da labari, ya ce kana Junadatu bin Abi Umayyata Dausi. Akwai wani tabi'i ana kiransa Junadatu bin Abi Umayyata ad-Dausi. Shi wannan ya riski zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi zamani a jahiliya, Allah bai nufe shi da musulunta ba har dai Allah ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan rasuwar manzon Allah ya musulunta. Abokin ma Sayyiduna Abubakar ne shi wannan mutumin, amma kuma ba a sashi a cikin sahabbai. Junadatu bin Abi Umayyata Dausi yana daga cikin manyan tabi'ai, amma mahaifinsa sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce Junadatu bin Abi Umayya, ainihin sunan babansa Kabiru, Junadatu bin Kabir, amma ya shahara da Abu Umayya. To jarumi ne na yaƙi ƙwarai. A zamanin Mu'awiya yana gwamna a Sham, babu mutumin da ya gwagwarmaya da Turawa kamar Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yarda, saboda shi ne yake yankin Yaman, yankin Sham a wannan lokaci. Kuma duniya gaba ɗayanta waɗanda ake tsoronsu su ne Rumawa, Byzantine. A lokacin Turawa, Rumawa suke da ƙarfi. Musulunci ya zo, saboda haka a dalilin zuwa musulunci ƙarfin nasu ya zamanto ya ƙare. To babu wanda ya wahal da su kamar Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan dalilin ya sa kaga tun zamanin Sayyidina Abubakar aka kai zamanin Sayyidina Umar, aka kai zamanin Sayyidina Usman, Mu'awiya yana na a matsayin gwamna a yankin, saboda Allah ya bashi basira da bajinta. To yana da wasu dakaru waɗanda suke mar aiki. Daga cikin waɗannan dakarun akwai shi wannan mutum, shine Junadatu bin Abi Umayya Tadausi. Yana cikin dakarun da Muawiya yake ji da su, saboda su Rumawa kullum a shiri suke, ya za su yi su ga bayan musulunci. Musulunci ya fito daga baya, gashi har ya ci ƙarfinsu, ana ta karɓan ƙasashen gabas. In ka dubi tsakanin Siriya da Turkey babu nisa. To Turkey ɗin nan kuma nan ne headquarter gaba ɗaya na Rumawa. Ga kuma Mu'awiya yana Siriya, kaga suna kusan iyaka. Saboda haka yasa faɗan da aka yi tsakaninsu babu wanda san wato rayukan da aka salwantar in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya zamanto akwai ruwa a tsakani, kamar misali yankin Girkawa, Mediterranean Sea, akwai ruwa ta wasu yankuna na Turai. Ba za ka tsallake Afirka ka shiga Turai ba, dole sai ka tsallake kogi. Da ya zama ƙarfin Rumawa yana ga waɗannan iyakoki da suke bakin ruwa. To shi wannan mutumin mausufan bishaja'a, Allah Maɗaukaki ya masa baiwa da wato bajinta da ƙwarewa na yaƙi ba na wasa ba, wanda in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala na Alimamu Zahabi, mujallar na 4, shafin 63, ya kawo labarai masu ɗimbin yawa game da wannan tabi'i. Tabi'i ne, amma ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa ma sahabi ne.
Don haka ya ɗauki shekaru a cikin ruwa bai dawo ma kan tudu ba. Shekaru yana fafatawa da Rumawa. In ka dubi hadisin yadda za mu karanta, shi Mujahid yana cikin sojojin wannan kwamanda ɗin na Mu'awiya. Shi ne ya ce, kana Junadatu bin Abi Umayyata amiran alaina, in ji Mujahid. Mujahid shi ma tabi'i ne, amma ƙaramin tabi'i ne idan an kwatanta da shi Junadatu bin Abi Umayya. To Mujahid yana cikin sojojinsa. Ya ce Junadatu bin Abi Umayya ya kasance kwamanda alaina, kwamandanmu fil bahari, a cikin teku, 6 sinin, tsawon shekara 6 shine kwamandansu. Don haka yasa in ka dubi ƙoƙarin da tabi'ai da sahabbai suka yi na yada wannan addinin, kace za ka kwatanta da namu, abin ba zai haɗuwa. Allah ya kara musu yarda. Shekara 6 suna cikin teku. Fa khatabana zata yaumin, wata rana sai mana huɗu ba shi kwamanda din. Fa kala, sai ya ce, dakalna ala rajulin min ashabi rasulillah. Akwai ranar da muka shiga wajen wani sahabin manzon Allah, in ji kwamandan. Kaga shi ba sahabi ba ne, bai faɗi sunan wannan sahabin ba, amma bisa ka'ida na hadisi idan aka ce sahabi ya faɗa, inda isnadin ya inganta, magana ta ƙare, saboda kowane sahabi mai gaskiya ne a wajen Allah. Lokacin da muka shiga wajen wannan sahabin, fakulna, sai muka ce masa, haddisna ma sami'ta Rasulullah yaqul, muna so ka karanta mana abin da ka ji manzon Allah yana faɗa. Wannan yana nuna maka cewa su komandojin yaƙi a zamanin da ba tatsuniya suke ba in an je yaƙi, ba tatsuniya suke ba a zauna ana hira ko ana karta, ba wannan ne muhimmin abu ba. Kaga karantar da su yake, yana ce musu akwai lokacin da muka taɓa shiga wajen wani sahabin manzon Allah, in ji wannan kwamandan yana gaya ma sojojin. Da muka je wajensa sai muka ce masa, abin da muke so da kai, haddithna ma sami'ta Rasulallah yaqul, ka ba mu labarin abin da kai ka ji manzon Allah ya faɗa. Fakala, sai ya ce, qamar fina Rasulullah. Akwai wani lokaci da manzon Allah ya miƙe a cikinmu. Idan aka ce manzon Allah ya miƙe, wato ya yi huɗu ba. Wannan sahabi ya ce an taɓa samun lokaci da annabi ya miƙe, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, faƙala, sai ya ce, unzirukumul masiha, unzirukumul masiha, ina muku gargaɗi game da Almasihu, ina muku gargaɗi game da Almasihu. Annabi ya faɗi haka, manzon Allah sai da ya maimaita. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa rajulun mamsuhun, shi mutum ne wanda an shafe idansa. Idan aka ce mamsuhun da larabci, shine wanda an shafe idon gaba ɗaya. Fa'alamu, manzon Allah ya ce, don haka ku sani, annallaha laysa bi a'wara, shi Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Laysa Allahu bi a'wara, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Laysa Allahu bi a'wara, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin da ya kawo, in ka dubi isnadin zaka ga yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ya da labari, babansa al-Imam Ahmad ya rawaito ya gaya mishi. Saboda haka in ka dubi al-Musnad, tunda shi kansa al-Imam Ahmad yana da nasa littafin, in ka dubi al-Musnad zaka ga wannan hadisin shine hadisi na 1481. Hadisin isnadinsa ingantacce ne, yanda ya taho a can haka ma ya zo a nan, bambancin kaɗan ne. Misali, riwayar da ta zo ta al'imamu Ahmad a littafinsa, a maimakon wannan isnadin, Mujahid ya ce, dakhalna ala rajulin min ashabin nabi, mun taɓa shiga wajen wani mutum daga cikin sahabban annabi. Wa qulna lahu, muka ce, haddithna bima sami'ta min rasulillah, ka ba mu labarin abin da kai kaji daga manzon Allah. Wala tuhaddithna bima sami'ta minan nas, ba ma so ka gaya mana abin da ka ji mutane sun faɗa. So kaga wannan lafazin babu shi ana, amma yana cikin al-Musnadul Imam Ahmad. Wato shi wannan tabi'i Junada bin Abi Umayya ya ce yana tare da wasu suka je wajen wani sahabi, suka ce mar, muna so ka karanta mana abin da ka ji daga manzon Allah, ba ma son ka gaya mana abin da ka ji daga wasu mutane, maganar manzon Allah kawai muke so mu ji.
To shi ya ƙi ya gaya musu. Kala ya ce fashaddadu alai, suka matsa mar su waɗannan tabi'ai ɗin. Fakala shine sai shi wannan sahabi ya ce to qama fina rasulullah, an taɓa samun lokaci da manzon Allah ya miƙe a cikinmu ya yi huɗu ba. Faƙala sai manzon Allah ya ce unzirukumul masiha Dajjal. Kaga a nan babu kalmar al-dajjal, illa dai kawai ya ce unzirukumul masiha. Amma hadisin al-musnad manzon Allah ya kira sunan ad-dajjal, unzirukumul masiha ad-dajjal, ina gargaɗin ku game da Almasihu Dajjal. Unzirukumul masiha Dajjal, ina gargaɗin ku game da Almasihu Dajjal. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa rajulun mamsuhul aini, nan ma babu kalmar al'ainu a nan. Wa huwa rajulun mamsuhul aini, shi ad-dajjal mutum ne wanda idonsa an shafe. Idan aka ce an shafe babu wurin ma, mamsuhul ain a wannan riwaya kenan. Shine Ibnu Auni. In ka dubi cikin hadisin, wanda ya rawaito hadisin daga Mujahid ana kiransa Abdullahi bin Auni. Shi Abdullahi bin Auni da ya ba da labarin hadisin sai ya ce to asali yanda shi Junadatu bin Umayya ya karanta da mu bin Abi Umayya, ni na dan samu mantuwa, amma lallai azunnuhu qala, ina tsammani Junadatu bin Abi Umayya ya gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa rajulun mamsuhul ainil yusra. Ad-dajjal mutum ne wanda idonsa na hagu a shafe yake. So kaga sai aka datse kalmomin hadisin saboda shakkar da wancan malami wanda ya karbo hadisin daga al-Imam Mujahid, shakkar da ya samu shi yasa ba a samu wannan a wannan riwayar ba, amma tana cikin al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayani a wancan hadisin, amma a nan hadisin ya tsaya haka. Sai manzon Allah ya ce yamkuthu fil ardi 40 sabahan, idan Dajjal ya bayyana zai yi kwanaki 40 ne a doron ƙasa. Allah ka tsare mu. Sai manzon Allah ya ce ma'ahu jibalu khubzin, yana tare da duwatsu na waina. Idan abinci ne damuwarka, in ka haɗu da Dajjal shikenan. Duwatsu ne na waina. Wa anharu ma'in, ga ƙoramu na ruwa. Ya bulugu sultanuhu kulla manhal, duk inda ruwa ke faɗuwa ikon Dajjal zai isa a doron ƙasa. La ya'ti arba'ata masajid, amma masallatai guda huɗu ba zai iya isa gare su ba. Manzon Allah sai ya ƙirga su: al-masjid al-haram wal masjid al-aqsa wat tura wal Madina. Masallacin Ka'aba, masallacin Madina, masallacin at-Tur da masallacin Qudus. To shine sai a ƙarshen hadisin manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaira annama kana min zalika, sai dai duk abin da ya kasance na mamaki da ka gani game da Dajjal, fa'alamu, ku sani, ta inda za ku gane Dajjal halakakke ne. Duk inda Dajjal ya kai ga nuna muku iko a duniya, ta inda za ku gane ba Allah ba ne, sai manzon Allah ya ce annallaha laisa bi a'awar, ai shi Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Laisa Allahu bi a'awar, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Laisa Allahu bi a'awar, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Manzon Allah sai da ya maimaita sa uku. To shine Abdullah bin Aun ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallatu ala rajulin min al-bashari fayaktulhu. Za a samu lokacin da shi ad-dajjal zai samu iko kan wani mutum musulmi ne, zai kashe wannan musulmin, summa yuhiyihi, kuma sannan ya sake raya shi. Ad-dajjal zai kashe musulmi ya raya. Sai manzon Allah ya ce wala yusallatu ala ghairihi, amma shi kadai wannan mutumin Allah ya bashi ikon yayi haka da shi, banda shi ad-dajjal ba zai iya tada matacce ba. A wannan hadisin duka yana da tsawo, yana riwaya ta al-Imam Ahmad a littafin al-Musnad. Hadisi guda ne da wanda muka karanta, illa dai shi wannan ya datse shi bai kai ƙarshen sa ba. Game da ad-dajjal ba shakka an samu hadisai daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Yanzu in ka dubi wannan hadisin da muka karanta, Hadisin Junadatu bin Abi Umayya, bai faɗi sunan sahabin ba, illa dai ya ce mun shiga wajen wani daga cikin sahabban manzon Allah, dakhalna ala rajulin min ashabi rasulillah. Bai faɗi sunan sahabin ba, amma hakika Abdullahi bin Umar ne. Shi Abdullahi bin Umar ne suka nemi ya musu bayani. Abdullahi bin Umar ya gaya musu wasu abubuwa game da Addajjal. Allah ka tsare mu game da shi. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Ya zo ta riwayar sahabbai biyu. Na ɗaya shine Abdullahi bin Umar wanda ya kawo hadisin nan, illa dai wannan lafazin bai zo daidai da yanda al-Imam Bukhari ya rawaito shi ba, amma Abdullahi bin Umar ya rawaito wannan hadisi a ta riwayar da aka samu ta sahabban Annabi mutum biyu, Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik. Hadisan suna Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. In ka dubi babu qaulillahi ta'ala wa litusna'a ala aini, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya, hadisi na 6858, hadisin Nafi'u an Abdullahi bin Umar qala zakarar Dajjal. Hadisin sahabban nan mutum biyu, Abdullahi bin Umar, Anas bin Malik, yana Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Su sun ce idon Dajjal wanda ba shi da kyau na dama ne, idon addajjal wanda ba shi da kyau al'ainul yumna, idon dama ne. Wannan yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A riwaya ta Abdullahi bin Umar da ta zo a Sahih Bukhari ya ce zukirar Dajjal inda Nabi, akwai lokacin da ake zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ambaci ad-Dajjal. Da ya kira sunan ad-Dajjal shine sai manzon Allah ya ce inna Allah la yakhfa alaikum, shi Allah baya buya gare ku. Ranar da zaka ga Allah kai ka san Allah ne. Shine sai manzon Allah ya ce inna Allah laysa bi'awar, Allah ba mai ido ɗaya ba ne, in ji manzon Allah. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, babu qaulillahi ta'ala wa litusna'a ala aini. Inna Allah laysa bi'awara, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai ya ɗaga hannunsa sai ya nuna idanunsa shi kansa manzon Allah. Sai manzon Allah, wato Annabi sai ya ce inna Allah la yakhfa alaikum, Allah bai buya gare ku. Inna Allah laysa bi'awara, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Sannan sai manzon Allah ya ɗaga yatsarsa sai ya ce wa innal masiha dajjala a'awara, a'awara al-ainil yumna. Shi Almasihu Dajjal idonsa na dama wato ya tsiyaye, ka anna ainahu inabatan tafiya. Manzon Allah ya ce ka anna ainahu inabatun tafiya, kai ka ce idonsa wato kamar inabi ne da ya tsiyaye, ɗan inabi sai ya tsiyaye. Idan aka ce tafiya wato ɗan inabi wanda ya bullo, shi idan addajjal ya zamanto barizun, ya bullo waje. Wannan bullowan shi yasa manzon Allah ya misalin sa da kamar ƴaƴan inabi ne suna haɗe, sai ɗaya daga ciki sai zamanto ya tsiyaye ruwan ciki. So kaga zaka gane alamar wannan idon kamar babu hakki a tare da shi, baya magani. A littafin Fathul Bari, mujallal na 6 shafin 559, Ibn Hajar ya ce wa hadhihi sifatu habbatil inabi idza sala ma'uha. Idan ka dubi inabi haka zaka gani yanda Annabi ya ba da misali sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'anahu annaha nati'atun nutu'a habbatil inabi min baini akhawatiha. Wato inda zaka dubi ‘ya'yan inabi, idan ɗaya daga cikin ‘ya'yan inabi ruwansa ya tsiyaye, to zaka ga ya bulluko. To haka idan addajjal yake. Wato Annabi yana misali da cewa idon addajjal kamar a huje yake. To sannan a Sahihu Muslim yana Kitabul Fitan wa Asharat Sa'a, babu zikir Ibn Sayyad, hadisi na 2244. Akwai lafuzza daban-daban na hadisin Abdullahi bin Umar wanda shine ya zo a littafin nan, ko da dai ba a kira sunan shi ba. Daga cikin waɗannan lafuzza, Abdullahi bin Umar ya ce faƙama Rasulullahi fin nasi, manzon Allah ya miƙe a cikin mutane, Fa asna ala Allah bima huwa ahluhu. Manzon Allah yayi yabo ga Allah da abin da ya cancanta Allah ya yabe shi. Thumma zakara Dajjal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira al'amarin ad-Dajjal. Wato ana majalisin Annabi, wani sai ya kira sunan ad-Dajjal. Da ya kawo sunan ad-Dajjal, manzon Allah sai ya miƙe ya yabo ga Allah. Bayan ya yabo ga Allah, sai manzon Allah ya magana akan shi ad-Dajjal ɗin nan. Manzon Allah ya ce, inni la unzirukumuhu, inni la unzirukumuhu, ba kamar yadda ya sa a nan unzirukumul masiha ba. Inni la unzirukumuhu, lalle ni ina gargaɗin ku game da ad-Dajjal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin illa wa qad anzarahu qaumahu. Babu wani annabin da Allah ya taba turowa face sai da ya ma jama'arsa gargaɗi game da ad-Dajjal. Wannan shi yasa hadarin ad-Dajjal shine hadari mafi girma a duniya cikin halittun Allah. Ba a taba samu ba kuma ba za a samu ba. Bala'i da musiba da tashin hankali na aƙida wanda ya kai na ad-Dajjal babu shi. Manzon Allah ya ce, laqad anzarahu Nuhun qaumahu, hatta Annabi Nuhu sai da ya gargaɗin mutanensa game da ad-Dajjal. Ka duba dai tsakanin zamanin Annabi Nuhu, shine manzo na farko. Kaga kenan ad-Dajjal bai fito ba, yanzu ma ad-Dajjal bai fito ba saboda akwai bayanansa. Amma fa tun zamanin Annabi Nuhu, saboda haɗarin yana da girma, Annabi Nuhu sai da ya gargaɗi mutane shi. Allah kar ka nuna mana shi. Sai manzon Allah ya ce, walakin aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi. Amma ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan gaya muku wata magana. Wannan magana da zan faɗa, duk annabawa sun yi gargaɗi game da ad-Dajjal, amma babu annabin da ya taɓa faɗin wannan abin da zan faɗa muku. Sai ya ce, ta'allamu, ku sani. Shi yasa ya zama dole, ta'allamu, ku sani, annahu a'waru, ad-Dajjal ido ɗaya ne da shi. Babu annabin da ya taɓa faɗi sai manzon Allah. Manzon Allah ya ce, wa anna Allah tabaraka wa ta'ala laysa bi a'wara. Shi ko Allah mai albarka da ɗaukaka ba mai ido ɗaya ba ne. Ka ji yadda manzon Allah ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sani ad-Dajjal idonsa ɗaya ne, shi ko Allah subhanahu wa ta'ala ba mai ido ɗaya ba ne. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Kitabul Fitan, babu ma ja'a fi Dajjal. Wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta'allamu, ta'allamu, ku sani. Wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma'anahu i'lamu wa tahaqqaqu, ku sani kuma ku tabbatar. Saboda ka gaskanta hadisai game da ad-Dajjal yana ɗaure da aƙida. Da zaran mutum ya ƙaryata ad-Dajjal ya fita musulunci. Allah ya kare mu. Saboda al'amarinsa ya wuce inda ɗan adam zai shakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara manzon Allah sai da ya bayanai daki-daki, bayanai masu yawan gaske, bayanin da wani annabi bai taɓa yi ba akan ad-Dajjal, saboda haɗarinsa yana da girma. Wannan ya zo cikin Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 16, shafi na 55. To sannan Anas bin Malik shi ma hadisinsa ya nuna cewa idon dama na ad-Dajjal shine bai da lafiya. In aka ce mai ido ɗaya, to ba shi da ido na gefen dama. Ya zo cikin hadisin Abdullah bin Umar, ya zo ta hadisin Anas bin Malik. Amma idan ka koma al-Imam Muslim, sai ya kawo hadisin Huzaifa kuma, Huzaifatu bin al-Yaman, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, bayanin da ya zo da shi, a'warul ainil yusra, idon ad-Dajjal na hagu shine babu lafiya. Kaga waɗannan sahabbai a hadisin su idon dama ne, wancan kuma sahabi ba shi kaɗai ba. Na hadisin yana Sahihu Muslim, yana babun fi sifati Dajjal wa ma yaji'u ma'ahu min alfitan. Akwai babin da al-Imam Muslim yayi musamman saboda bayanin fitintinun da za su zo a dalilin ad-Dajjal. Shine hadisin 169 da kuma hadisin 2828. Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-Dajjalu a'warul ainil yusra. Ad-Dajjal idonsa ɗaya ne na hagu, shine bayi da kyau. Sai manzon Allah ya ce, ma'ahu jannatun wa naru. Ad-Dajjal yana tare da aljanna, yana tare da wuta.
Fanaruhu jannatu, wutar ad-dajjal ita ce aljanna. Wannan hadisi na Huzaifa ya samu riwaya ta Samura bin Jundub, wanda shi ma a hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idon hagu ne ya kasance yana da makanta. A hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Anas bin Malik idon dama ne. Sannan akwai hadisin Safina maula Rasulillah, akwai hadisin Abdurrahman maula Rasulillah, akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqas, Abu Huraira, Asma'u bintu Abi Bakarin, Jabir bin Abdullah, Abu Bakar, Aisha, Allah ya kara musu yarda. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas, akwai hadisin Al-Faltanu bin Asim Al-Kufi. Al-Faltanu shi ma sahabi ne. Waɗannan dukkansu sun ruwaito hadisai game da Ad-Dajjal. Sai zama hadisan da aka samu game da manzon Allah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Ad-Dajjal, hadisai da aka samu daga Annabi game da Ad-Dajjal kashi biyu. Kashi guda suna cewa idonsa ɗaya ne, mara kyan shine na dama. Kashi guda kuma suna cewa idonsa ɗaya ne, mara kyan shine na hagu. Ihdahuma mamsuha ala haqiqatil awar. Kamar wannan hadisi da muka karanta a littafin nan yana gwada mana makantar na haƙiƙa ne, shi yasa aka ce mamsuhun, rajulun mamsuhun, mutum ne wanda wato idanun nasa an shafe shi, saboda haka babu, baya gani da shi. So abin da yake tabbatarwa, ido ɗaya na addajjal baya gani da shi, shine ma'anar mamsuhun, haƙiƙatul awar, haƙiƙani yana baya gani da wannan. To wannan kuwa shine na dama ɗin. Za ka ɗauka kamar hadisan manzon Allah akwai tufka da warwara, ba haka ba ne. Yanayin yadda manzon Allah ke bayani ga sahabbai ta inda fahimtar su ke kama maganar, amma idan ka haɗa hadisai sai ka iya gane gaskiya abin da manzon Allah yake mana ishara da shi. Malamai sun yi wannan aikin tuntuni, kamar Ibnu Hajar ya yi cikin Fathul Bari mujalla na 13 shafi na 93, ya ce fa huwa a'awarul ainaini ma'an. In ka haɗa hadisan, abin da manzon Allah ke karantar da mu, addajjalu gaba ɗaya idanunsa ba su da kyau duka, na daman na hagun babu wani mai kyau. Fa kullu wahidatin min ainihi awra'u, kowane idon yana da aibu. Saboda asali da larabci idan aka ce al'awaru al'aibu, shi yasa in mutum bai iya gane wannan ba sai ya ɗauka kamar hadisan akwai tufka da warwara. Wal a'waru min kulli shay'in al-ma'ibu, abin da annabi yake cewa kowane ido na addajjal yana da aibu, wakilta ainihi dajjali ma'ibatun, saboda haka duka idanun suna da aibu. Ihdahuma bi zahabi nuriha, ɗaya daga cikin idanun gaba ɗaya babu haske, shine wanda an shafe babu shi. Wal ukhra, ɗaya idan kuma fa binutuwiha wa khudratiha, ɗaya idan sai ya bullo waje, da ya bullo waje ya zamanto kuma ba shi da lafiya. Wancan babu, wannan kuma ya burtso ya fito waje inda ba shi ma da lafiya. Abinda manzon Allah ya siffanta kenan. Haka nan al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 2 shafi na 235, al-Imam Nawawi ya ce thumma innahu ja'a huna a'warul ayn al-yumna. Ga hadisi da aka samu, riwaya ta zo, hadisin Huzaifatu bin al-Yaman ya nuna cewa idon addajjal mara kyau na hagu ne. Ga kuma hadisin da aka samu, idon addajjal mara kyau na dama ne. Waje a fi riwayatin ukhra a'warul ayn al-yusra, wa qad zakarahuma jami'an Muslim fi akhir al-kitab. Sai zama al-Imam Muslim saboda hikima sai kawo hadisan kashi biyu, da waɗannan hadisai da suke cewa idon addajjal mara kyau na dama ne, da waɗannan da suke cewa idon addajjal mara kyau na hagu ne, al-Imam Muslim sai kawo su, sai ya ce wakilahuma sahihu, kuma kowane hadisin ya inganta daga manzon Allah. Saboda aka yi sa malamai suka haɗa bayani suka gane abin da annabi yake cewa shi ad-dajjal, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya mai wata naƙasa. Ka duba ƙudurar da Allah ya bashi, saboda ko Iblis da kaga yana batar da mutane, Allah ne ya masa kyautan ƙudura. In ba dan Allah ya ba ma Iblis ƙudura ba, wallahi ba zai iya komi ba. To Allah yana da hikima cikin al'amuransa. Duk abin da Allah ya tsara akwai hikima. Ya riga ya faɗa, Allah ya halicci wuta, ya yi aljanna, kuma dole kowanne sai ya samu makoma, sai ya samu masu shigansa. Allah ka sa ba mu ne za mu tafi wuta ba. Saboda haka yasa Allah sai ya ba mu Iblis damar yadda zai ɓadda mutane. In ba don Allah ne ya bashi ba, ba zai iya ba. To hatta shi kansa ad-Dajjal, Allah ya bashi kudura mai yawa yadda zai batar da mutane. To amma sai Allah ya sanya mar aibu a jikinsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manzon Allah yake cewa, to ai inna Allah laysa bi a'war, ai Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Wanda ya zo cikin sharhin malamai da dama, kamar Alqadi Iyad a littafin Ashifa ya yi magana, haka nan al-Imam al-Qurtubi akwai littafinsa da ya rubuta akan alamomin sa'ar ƙarshe wanda ake kira at-Tazkiratu bi ahwalil mauta wa umuril akhirah. A nan tambayar da za mu yi ita ce, meye hikimar kawo hadisin ad-Dajjal a wannan matsal, a wannan babi? Zaka gane meye hikimar kawo hadisin ad-Dajjal. Muna magana ne akan siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamin nan sai kawo mana hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya ruwaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan ad-Dajjal. Akwai malamin da ake kiransa Ahmad bin Muhammad ibn Munayyir, a ce mar Ibn Munir, Ibn Munayyir duk ɗaya ne. Ya rasu shekara 760 da suka wuce, yana cikin masana hadisi. Ibn Hajar ya kawo bayaninsa a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 13 shafin 401. Ya ce wajhul istidlali ala ithbatil aini lillah min hadisi dajjali. Abinda ya sa aka kawo wannan hadisin saboda a tabbatar maka Allah subhanahu wa ta'ala yana da idanu. Don a tabbatar maka Allah Maɗaukaki yana da idanu, ka tabbatar da wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya aka yi muka ce Allah yana da ido? Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah laisa bi a'awara, shi Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Min jihati annal awara urfan adamul aini. Idan aka ce wani a'war da Larabci ana nufin wanda ba shi da ido. Wa diddul awari subutul aini. Idan aka ce shi Allah ba mara ido ba ne, me ake nufi? Allah mai ido ne. Falamma nuzi'at hadhihi an-naqisa lazima subutul kamali bi diddiha. Saboda haka rashin ido sai ya zama na ƙasa, samuwar ido ya zama kamala ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa wujudul aini wa huwa ala sabili tamsili. Wannan ta hanyar misali ne, wa taqribi lil fahmi, yanda za a kusantar ma hankali, la ala ma'ana ithbatil jariha, ba wai ana tabbatar da halitta na ido irin na mutane ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan hadisin yana cikin dalilai da suke tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da idanu. Akwai malamin da ake kiransa Usman bin Sa'id ad-Darimi, kana jin ana kiransa al-Imam ad-Darimi, malamin hadisi. Ya rasu shekara 1163 da suka wuce. Allah ya mishi rahama. Yana cikin malaman hadisi. Akan ce al-Imam ad-Darimi ya rawaito, yana da littafi da ya rubuta na martani ga wani babban malami wanda ake kiransa Bishr bin Giyas al-Marisi. Al-Marisi ainul jahmiyya fi asrihi, wato shine jagoran masu aƙidar aljahamiya a wancan zamani, wanda shine zamanin farko. Yana ma da littafi shi wannan shugaban aljahamiya ɗin da ake kiransa Kufurul Mushabbiha. Duk mutumin da ya kamanta Allah da wata halitta ya kafurta, in ji shi wannan malamin. Duk wanda ya kamanta Allah da wata halitta to kafiri ne. Sai ya rubuta littafi musamman akai. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce Allah yana da ido. Ido ai halitta ne. Idan ka ce Allah yana da ido, ya ce ka zama kafiri. Shi wannan malamin ana kiransa Bishr bin Giyas al-Marrisi, kuma littafan nasu duk suna nan. Da ya rubuta littafi yana kafurta masu tabbatar da cewa Allah yana da ido, shi kuma al-Imam Darimi sai ya rubuta raddi ga wannan malamin, ya ciro hadisan manzon Allah. Wato malamin ya shahara kuma ya yi zamani da al-Imam Shafi'i. Muna maganan zamanin farko ne. Al-Marrisi ya yi zamani da al-Imam Shafi'i, sun ma yi muƙabala, sun yi muƙabala da al-Imam Shafi'i, duk da cewar al-Imam Shafi'i ya kure shi.
Amma dai ya gwada maka babban malami ne a zamanin duk duniya. Masu wannan aqida ta aljahamiyya babu wanda suke ji da shi ta ilimi kamar shi wannan malami al-Marisi fi ta'wili qawli Rasulillah. Shine sai al-Imam Darimi ya rubuta littafi, kuma ana samun sa, Ar-Raddu ala Bishr bin Giyath al-Marisi. Zaka gani a shafi mujallar na farko, shafin 327, sai kawo hadisin da muka karanta ɗin nan. Ka ce Allah ba shi da ido, to ga hadisin manzon Allah da ya karanta ya zo ƙarshe. Me za ka ce game da abin da annabi ya faɗa? Inna Allah laisa bi a'awara, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Bayanun annahu basirun zu ainaini, ƙarara ne cewa Allah Maɗaukaki ana siffanta shi da ido, bi khilafil a'war, ba a siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da ido ɗaya, wanda na ƙasa ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake bayani game da Addajjal ya ɗaga yatsarsa ya nuna idanunsa. Mai hikima? Ibn Hajar ya ce al-isharatu ila ainihi sallallahu alaihi wasallam innama hiya bin nisbati ila aini Dajjal. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi magana game da Addajjal sai daga yatsarsa ya nuna idanunsa. Wato abin da manzon Allah yake nufi, fa innaha kanat sahiha misla hazihi. Wato annabi yana gaya masa habbai da farko idanun Addajjal lafiyayyu ne kamar nawa. Summa tara'a alaiha al'awaru, daga baya sai aibu ya bayyana ga idanun, li ziyadati kadhibihi fi da'wal ilahiyya. Daga lokacin da Addajjal ya ce shi Allah ne, sai idanunsa suka fara samun matsala, wannan ya tsiyaye, wannan ya burtsuko. Wa huwa annahu kana sahihal ayn, amma asali idanunsa lafiyayyu ne, misla hazihi. Fa tara'a alaiha naqasu, sai na ƙasa ya bayyana kan idanu. Walam yastati dafa zalika an nafsihi. Kamar Allah yana cewa in kai Allah ne to gyara idan ka mu gani, sai ya kasa gyara makan shi idanu. Shine manzon Allah yake cewa to ko da Addajjal ya fito, wanda zaka ga idan shi ba lafiya, naka ma yafi nashi kyau, ya za a iya zama Allah? Mu karanta hadisi na gaba. أخبرنا طلحة بن الحسين الصالحاني أخبرنا جدي, yace kakanmu ya ba mu labari, kakana ya ba mu labari, shine Abu Dharrin al-Salhani. Haddathana Abu Shaykh. Abu Shaykh shine Abdullah ibn Muhammad, muhaddithu Asbahan, wani babban malami ne masanin hadisi a gabacin duniya. Haddathana Ishaq bin Abi Hassan al-Anmati. حدثنا أحمد بن أبي الهواري حدثنا الوليد بن مسلم، الوليد بن مسلم الدمشقي، ya karanta da hadisin an al-Auza'i, wato ya karbo daga al-Imam al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i yace qala qala az-Zuhri, ya ba da labarin al-Imam az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri tabi'i ne, so yana so ya kafa mana hujja da maganar tabi'i. Al-Imam az-Zuhri sunan shi Muhammad bin Muslim ibn Shihab, ya rawaito hadisin Abdullah bin Umar, ya rawaito hadisin Jabir bin Abdullah, ya gansu, kaga tabi'i ne. Ko da yake hadisansa game da waɗannan sahabbai ba su da yawa, amma dai ana sanya al-Imam Zuhri a cikin ƙananan tabi'ai. To al-Imam Zuhri ya gaya mana wata ƙa'ida game da sunayen Allah. Ya ce minallahi al-ilmu, ilimi daga Allah ne, wa ala rasulillahi al-balagu, aikin da ke kan manzon Allah shine isar da saƙon. Wa ya turo ilimi? Allah. Wa ya isar da wannan ilimi? Manzon Allah. Wa alaina, mu kuma aikinmu at-taslim, mu miƙa wuya. Saboda haka sai ya ce amirru ahaditha rasulillah, ku gudanar da hadisan manzon Allah kama ja'at, kamar yadda suka zo. Idan ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da wani abu, ka tabbatar da wannan siffa. Wajibin da ke kanka shine gaskanta manzon Allah. Akwai lafazin da ya zo cikin Hilyatul Auliya, Yace min Allahi ilmu wa ala rasulihi balagu wa alaina taslimu, amirru ahadith rasulillahi kama ja'at. Ku gudanar da hadisan manzon Allah kamar yadda suka zo. Hadisi na gaba. Qala wa haddathana Abu Shaykh, ya ce Abu Shaykh ya sake karantar da mu wannan hadisi, shine Abdullah bin Muhammad. Haddathana Abdurrahman bin Abi Hatim. Qala Abdurrahman bin Abi Hatim ya ce sami'tu Ahmad ibn Sinani al-Wasiti. Ahmad bin Sinan ɗin nan malami ne ga kusan duk malaman hadisin nan. Ahmad bin Sinan al-Wasiti malamin al-Imam Bukhari, malamin al-Imam Muslim, malamin al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah, Ibn Khuzaimah, al-Imam An-Nasa'i, banda al-Imam Tirmidhi. Waɗannan malaman dukkansu sun yi karatu wajensa. Ahmad bin Sinan al-Wasiti a zamanin shi babu wanda ke da ilimi na hadisin manzon Allah kamar shi. Don haka duk waɗannan manyan malaman hadisin sun yi karatu wajensa. Yanzu hadisin nan ma hadisin Abdurrahman bin Abi Hatim. Abdurrahman bin Abi Hatim shi ma babban malami ne. So kaga din yana ba mu references, yana ba mu misalai da wasu manyan mutane waɗanda suka yi ilimi a tarihi. Ya ba mu misali da bayanin al-Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri tabi'i ne. Al-Imam Zuhri ya ce idan ka ci karo da wata siffa ta Allah, babu ruwanka da gardama. Da an ce maka Allah yana da siffar kaza, wajibin da ke kanka shine at-taslimu. Na miƙa wuya ga abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa. Kar ka yadda ka yi gardama game da maganar Allah. To shine yanzu ya kawo maganar al-Imam Ahmad bin Sinan al-Wasiti. Ya ƙul, shi wannan malamin ya ce, al-mushabbihatu, suwaye ake cewa al-mushabbiha? Al-mushabbiha masu kamanta Allah da halittunsa, ma'anar al-mushabbiha kenan. To al-mushabbiha galau, alladhina galau, su ne waɗanda sun wuce iyaka. Fajawazul hadisa, ya zama sun ƙetara hadisin manzon Allah. Idan aka ce maka Allah yana da ido misali, to wuce iyaka shine ka yi ƙoƙarin kamanta idon Allah da wani halitta, shine wuce iyaka. In an ce wuce iyaka, ka wuce iya abin da aka ce Allah yana da shi. Duk bayanin da za ka yi wuce iyaka ne. Sai ce amma fa'amman ladina qalu bil hadis, amma kai mutumin da ka karanta hadisi aka ce Allah yana da idanu, sai ka ce gaskiya ne, ka tabbatar da idanu. Falam yazidu ala ma sami'u, ba su ƙara komai akan abin da suka ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa shi suka tsaya a kai, babu ƙari. To wannan ita ce aƙidar salaf. Amma da zaran ka yi ƙari, to ka shiga cikin almushabbiha. Shine bayan ya kawo waɗannan dalilai, shi mai littafin nan sai ce mana fa ha'ula'i Ahlus sunna. To fa waɗannan malamai da muka karanta muku su bayaninsu, su ne Ahlus sunna almutamassikuna bis sawabi wal haqqi, waɗanda suke riko da daidai da kuma gaskiya. Walaysa hum bil mushabbiha, su ba masu kamanta Allah da wata halitta ba ne. Saboda haka man shabihu haula min bima an amanu, innama amanu bima ja'a bihi alhadis. Ma shabihu haula, ba sa kama da waɗancan masu kamanta Allah da wasu sifofin halittunsa. Innama amanu, abin da suka yi kawai shine sun yi imani bima ja'a bihi alhadis, abin da hadisin manzon Allah ya zo da shi. Ha'ula'i mu'minun, saboda haka waɗannan su ake cewa masu gaskantawa, musaddiquna, wato masu imani, masu gaskantawa bima ja'a bihi nabiyyu, abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, wal kitabu was sunna, abin da alqur'ani ya zo da shi, abin da sunnar Manzon Allah ta zo da shi, sun gaskanta. Saboda haka idan Allah ya tabbatar yana da hannu, sai ka ce eh, Allah yana da hannu. Ai kai kayi imani ne, ka gaskanta, ba kai ƙari ba. Wanda ya ƙari shine wanda ya wuce iyaka. To daga nan zai wannan babi na gaba zai kawo hujjoji akan cewa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala akwai idanu. Ga dalilai da ya kawo daga Alƙur'ani.
Shine babi na gaba. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Hud aya ta 37: wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah ya yi ma annabi Nuhu wahayi, ya ce masa, ya kai Nuhu, ba fa sauran wanda zai yi imani sai dai fa wanda ya riga ya imani, inda mutanen nan ne babu wanda zai sake imani. Fala tabta'is bima kanu yaf'aluna. Sai Allah ya ce masa, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Don haka ka kera jirgin ruwa ta ganin idanunmu, in ji Allah. Wasna'il fulka bi a'yunina, ka kera jirgin ruwa ta ganin idanunmu, wa wahayina, kuma ta hanyar wahayinmu. Saboda haka yasa jirgin da annabi Nuhu ya kera, wato gaba ɗaya da umarnin Allah aka kera shi, da wahayi annabi Nuhu ya kera wannan jirgin. Don haka kar ka yi mamaki idan aka ce maka wannan jirgi ya ɗauki dukkan halittun Allah, da wahayin Allah aka kera jirgin. Idan aka ce Allah shi zai wahayi yadda za a kera jirgi, yanzu inda za a gaya maka mai yawa za a ɗauko wani ƙwararren injiniya daga Amurka ya zo ya ƙera jirgi a Najeriya, za ka ce zai iya. Me ya zatonka a ce Allah da kansa daga saman bakwai yake ma annabi Nuhu wahayi ga yadda za ka ƙera jirgi, sannan a ce maka an gama ruwan tufa na duk halittun Allah sun shiga, ka yi mamaki? Wannan ba abin mamaki ba ne. So wannan kalma, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, ya kai Nuhu ka ƙera jirgi ta ganin idanunmu da kuma wahayinmu. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, sannan kar ka yadda ka min magana game da azzalumai, innahum mughraquna, don ku sai sun nutse a ruwa. Allah ya ce sai na nutsar da su, ba za su tsira ba. Wannan aya ta 37 ta suratu Hud, idan ka samu littafin al-Imam al-Baihaqi, Kitabul Asma'i was Sifati, mujallar na biyu, shafi na 116, Abdullahi bin Abbas da kansa ya fassara wannan aya, wasna'il fulka bi a'yunina, ya kai Nuhu ka kera jirgi da ganin idanunmu. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce bi ainillahi tabaraka wa ta'ala, da idon Allah tabaraka wa ta'ala, gani na idon Allah, da gani na idon Allah tabaraka wa ta'ala annabi Nuhu ya kera wannan jirgi. So kaga an samu aya ta Alkur'ani wanda Allah ya danganta idanu mazatinsa. To sai na biyu, wakala ya ce, wannan ya zo a suratul Qamar, duk dai akan annabi Nuhu alaihi salam, aya ta 14. Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, mun ɗauki annabi Nuhu akan wani jirgi mai alluna da ƙusoshi, tajri bi a'yunina, tana gudana da ganin idanunmu. Yanzu ka duba ƙera jirgin ruwan, annabi Nuhu bai iya yinsa ba sai da gani na idanun Allah. Gudanar jirgin ruwan bai yiwu ba sai da gani na idanun Allah, wanda Allah da kansa ya tabbatar a cikin Alkur'ani, ya ce jaza'an liman kana kufir, sakayya ce ga wanda aka butulce masa, wanda ya samu kusan shekara 1000 yana wa'azi. Kaga sai Allah ya masa sakayya akan hidimar da ya ma addininsa. To an samu wuri biyu da Allah ya danganta siffar ido mazatinsa. Tajiri bi a'yunina, jirgin na gudana da ganin idanunmu. Saboda haka yasa annabi Nuhu alaihi salam kera jirgin ruwan umarnin Allah ne, tuƙin jirgin ruwan ma umarnin Allah ne. Saboda haka in ana neman direba to Allah da kansa yake gudanar da ita. Tajiri bi a'yunina, ba a neman waye direban jirgin. Allah ya ce jirgin na gudana ne wato ta ganin idanunmu. In aka dawo suratu Taha ya kawo wata hujjar har yanzu. Wakala ya ce, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da Annabi Musa alaihi salam, yana suratu Taha aya ta 38 zuwa da 9. Iz auhayna ila ummika ma yuha, Yana tunatar da Annabi Musa alaihi salam. Allah Maɗaukaki yana magana da Annabi Musa, yana tuna masa ni'imar da ya mar, ni'imar da shi kansa ma Annabi Musa bai san an mishi ba. Allah yana tunatar da shi lokacin da muka yi wahayi ga mahaifiyarka, a niqzi fihi fit tabuti, ki ɗauki jinjirin nan ki jefa shi cikin akwati, faqdhi fihi fil yammi, sai ki jefa wannan akwatin a cikin kogi, shine naharun Nil, kogin Misra. Falyulqihi al yammu bisahili, wannan umarni ne. Allah ya ce na yi umarni, wato wannan kogi ya jefa wannan akwatin a gaba. Na yi umarni. Tunda Allah ya yi umarni, ita mahaifiyar Annabi Musa idan ta ɗauki yaro ta sa a cikin akwatin ta jefa a rafi, kar ta ji tsoron wannan akwatin zai tafi tsakiyar teku, saboda ai Alƙahira tana bakin kogi ne, bakin teku ne. Idan ba a yi sa'a ba, wato ruwa yana iya ɗaukan wannan akwatin ya shigar da shi tsakiyar teku, Mediterranean Sea. To sai Allah ya ce ya yi umarni ruwan, wato ba zai, igiyar ruwa ba za ta ɗauki wannan akwatin ta kai shi tsakiyar teku ba. Ya yi umarni ga ruwan ya jeho wannan akwatin a gaba, ya ba da umarni. Yasa ake cewa al'amrul kauni alƙadari, wato tuntuni Allah ya ƙaddara, saboda karafin ya san umarnin Allah. Allah Maɗaukaki ya ce ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu, akwai wani maƙiyina kuma maƙiyin yaron nan, shi zai ɗauki yaron. Shine sai Allah ya ce ma Annabi Musa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na jefa maka wata soyayya daga wajena. Wato hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbahu wa habbabahu ila khalqihi. Shi Allah da yake yayi nufin Annabi Musa zai samu taimako, duk wanda ya iya ganin Annabi Musa yana jinjiri sai ya je yana son ya ɗauke shi. Ba wanda ke tunanin yana so ya cutar da yaron. Duk wanda ya gan shi yana so a ce ina ma ɗana ne. Saboda haka kowa yana son Annabi Musa alaihi salam. Wannan hikima ce ta Allah don ya kare Annabi Musa daga halaka. Sai a ƙarshe Allah ya ce walitusna'a ala aini, kuma domin a ciyar da kai akan ganin idona. In ji Allah, a ciyar da kai akan ganin idona. Wato duk ɗawainiyar da za a yi wa Annabi Musa, Allah yana gani. Sai Allah ya ce ganin idona, duk wahalar da za a yi akan Annabi Musa a tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yantaqilu min halatin ila halatin illa wallahu ta'ala huwa alladhi dabbara zalika li maslahati Musa alaihi salam. Duk wani halin da Annabi Musa ya shiga tun daga lokacin da aka haife shi zuwa lokacin renonsa, zuwa lokacin yaye shi, zuwa lokacin girmansa, Allah ya ce a ganin idona abin ke faruwa. Wato Allah ke tsarawa saboda Annabi Musa alaihi salam zai ma Allah aiki nan gaba. So kaga a wannan bayani na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya tabbatar mana ya danganta mazatinsa ido, walitusna'a ala aini, dan a ciyar da kai, dan a maka ɗawainiya akan ganin idona. Kaga Allah ya danganta ma zatinsa ido. Sannan hujja ta ƙarshe ya kawo a suratu Tur aya ta 48. Wannan kuma Allah yana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan Allah yana magana da manzonsa. Allah ya ce ma annabi wasbir li hukmi rabbika, ya kai Muhammad ka yi haƙuri game da hukuncin Allah mahaliccinka, fa innaka bi a'ayunina, saboda kai Muhammad kana ƙarƙashin ganin idanunmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa innaka bi a'yunina, lallai kai Muhammad kana ƙarƙashin ganin idanunmu. Kaga Allah ya danganta idanu ma kansa. Sai ya ce wa sabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbih wa idbaran nujum. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta mazatinsa samuwar ido. Akwai siffa ta ido ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu ci gaba da bayani bayan ya kawo ayoyin nan. Kaga a baya mun kawo hadisin Abdullahi bin Umar, ga hadisin da aka samu daga manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da samuwar wato siffa ta idanu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zo cikin hadisin Ad-Dajjal.
Sai ya ce fawajibun ala kulli mu'minin, don haka wajibi ne ga duk mai imani an yusbita min sifatillahi azza wa jalla, ya tabbatar game da siffofin Allah mabuwayi mai ɗaukaka, ma asbatahu Allahu li nafsihi, abin da Allah ya tabbatar ma kansa, wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kansa fi kitabihi, a cikin littafinsa. Fa ru'yatil khaliqi la yakunu ka ru'yatil makhluqi, ganin Allah mahalicci baya zama kamar ganin halittu. Walaysa bi mu'minin ko? Walaysa bi mu'minin, ba mumini ba ne, man yanfi anillahi, mutumin da ya kore ma Allah ma asbatahu Allah li nafsihi, abin da Allah ya tabbatar ma kansa fi kitabi. Wato idan Allah ya ce yana da kaza, sai ka ce Allah baya da shi, baka zan mumini ba, ka karyata Allah. Allah ya kare mu. Fa ru'yatul khaliqi la yakunu ka ru'yatul makhluqi, ganin Allah mahalicci baya zama kamar ganin halittu. Wa sam'ul khaliqi la yakunu ka sam'il makhluqi, jin Allah mahalicci baya zama kamar jin halittu. Shine ya ba da misali da aya ta 105 ta suratul Tauba. Allah yana cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kace ku yi aiki, Allah zai ga aikinku, manzo zai ga aikinku, muminai za su ga aikinku. Kaga Allah ya hada waɗannan gaba ɗaya akan wata siffa ɗaya ko? Allah zai gani, muminai za su gani, manzo zai gani. Ashe Allah yana gani, manzo yana gani, muminai suna gani. To amma ganin Allah daidai ne da ganin annabi, daidai ne da ganin muminai? Sai ce walaisa ru'yatullahi ta'ala a amala bani Adam, ganin da Allah yake ma ayyukan 'yan Adam bai zama ɗaya ka ru'uyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar ganin da manzon Allah yake yi, wal mu'minina, da kuma muminai ba. Wa in kana ismun ru'ya, ko da yake gani ɗin sunan gani, ya qawu alal jami, ya auku ga duka. Abinda Allah ya yi gani ne, abin da manzon Allah ya yi gani ne, abin da muminai suka yi gani ne, amma kuma ba ɗaya ba ne ai. Ganin Allah ba ɗaya yake da ganin manzon Allah ba, ganin da manzon Allah ya yi ba ɗaya ba ne da ganin da muminai suke yi. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya sake dawo da wannan aya ta 42 ta suratu Maryam. Idh qala li abihi ya abati, ya kai baba, in ji Annabi Ibrahim, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bautan abin da baya ji, baya gani, bai wadatar da komai gare ka ba, in ji Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim ya tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala yana ji, yana gani. So danganta wannan siffa ga Allah baya nuna cewa an kamanta Allah da halittunsa. Jalla wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka. Idan aka ce jalla, wato Allah Maɗaukaki ya ƙasaita, wa ta'ala ya ɗaukaka an yushbiha sifatu shay'in min khalqihi sifatahu. Allah ya ɗaukaka a ce akwai wata siffarsa da take kama da wata siffa ta halitta. Aw fi'lu ahadin min khalqihi fi'luhu, ko a samu aikin wani daga cikin halittu yayi kama da aikin Allah. Wallahu ta'ala yara ma tahta sara. Idan ana magana akan ganin Allah, shi Allah Maɗaukaki yana ganin ƙarƙashin turɓaya. Wa ma tahta al-ardi sabi'ati sufla, abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai makaskanciya. Wa ma fi samawati ula, da abin da ke cikin sammai maɗaukaka. La yagibu an basarihi shay'un min zalika, babu wani abin da ke ɓuya game da ganin Allah daga cikin waɗannan. Wala yakhfa, wato ba abin da ya faku, babu abin da ya ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yara ma fi jawfil bihari, Allah yana ganin abin da ke cikin tekuna, walujajiha, wato da ainihin taguwar ruwa da ake samu a teku, wato zurfin tekuna shine lujaj, lujja, wato komai zurfin teku Allah ya san abin da ke ƙarƙashinsa. Kama yara ma fi samawati, kamar yadda Allah ke ganin abin da ke sammai. Idan aka ɗauki wannan bayani kawai sai ce to ka dawo ga 'yan adam kuma. Banu Adam ya rauna ma qaruba min absarihim, ai su 'yan adam suna ganin abin da ke kusa da su ne kawai. Wala yudriku absaruhum ma yab'udu minhum, ganin 'yan adam Baya isa ga abin da yayi nisa gare su. Wala yudriku basaru ahadin min al-adamiyyin ma yakunu bainahu wa bain hijabin. Shi idan dan adam baya iya ƙetarawa, baya iya isa ga abin da aka samu shamaki tsakaninsa da idon shi. Saboda haka yasa muna cikin masallacin nan muna zaune ba mu iya ganin me ke waje saboda shamaki da ke tsakani. Wala yudriku basaru ahadin min al-adamiyyin ma yakunu bainahu wa bain hijabi wa bainahu hijabun. Wa qad tattafiqu al-asami, saboda haka ana samun daidaituwar sunaye tsakanin Allah da bayinsa. Wa takhtalifu al-ma'ani, amma ma'anar ta bambanta. Idan aka ce Allah yana ji, Allah yana gani, dan adam ma yana ji, dan adam ma yana gani. Saboda haka sunan ya zo ɗaya, amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Ganin Allah ba irin namu ba ne, jin Allah ba irin namu ba ne. So don an danganta samuwar wata siffa ga Allah, wannan baya nuna cewar an kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halittunsa. Allah shi kare mu. Wanda wannan yadda ya faɗa ɗin haka da ka samu a littafai malamai da suka yi rubutu akan aƙida da dama magabata. Misalin su shine Ibn Khuzaima, Allah ya mishi rahama. Akwai al-Imam Ibn Khuzaima, shine ma mutumin da ya fara rubuta littafi akan tauhidi. Ana kiran littafinsa Kitabu Tauhid, yana nan ana samu. Shekararsa 1132 da mutuwa, Allah ya mishi rahama. A littafinsa Kitabu Tauhid, mujallar na farko, shafi na 64, Ibn Khuzaima ya ce fawajibun ala kulli mu'min, kamar yadda malamin nan ya faɗa, saboda ya ɗauko maganar kamar daga ma littafin Ibn Khuzaima ne. Ya ce wajibi ne ga duk mumini an yusbita li khaliqihi wa bari'ihi ma sabbata al-khaliqul bari'u li nafsihi. Duk abin da Allah ya ce yana da shi a Qur'ani, to ka tabbatar Allah yana da shi. Min al'aini, idan Allah ya ce yana da siffar idanu, ka tabbatar ma Allah wannan siffa ta idanu. Wa gairu mu'minin man yanfi anillahi tabaraka wa ta'ala ma qad sabbatahu Allah fi muhkami tanzilihi. Duk mutumin da Allah zai tabbatar da a cikin Alƙur'ani, sai ya zo ya yi inkarin wannan abin da ke cikin Alƙur'ani, sai ce wannan ba mumini ba ne. Bi bayanin Nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi ja'alahu Allah mubayyanan anhu. Idan aka ce ka karanta Alƙur'ani, to ai ya kamata kai tunani akwai wanda Allah ya ba mu Alƙur'ani ya kawo mana, ba kai kaɗai aka bawa ba. Ƙur'anin ya biyo ta hannun manzon Allah. Me Allah ya ce ma annabi a cikin Suratul Nahl aya ta 44? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar ma da Alqur'ani don ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, wala allahum yatafakkarun, da fatan su yi tunani. In ji Allah, da fatan su yi tunani. Shi ne ya ce fa bayyana nabiyu, Qur'ani ya taho, ayoyin Alqur'ani sun tabbatar daga cikin siffofin Allah akwai idanu. Manzon Allah da ya taho, fa bayyana nabiyyu anna lillahi ainaini, annabi ya tabbatar mana Allah yana da siffa ta idanu biyu. Fakana bayanuhu muwafiqan li bayani muhkami tanzili. Bayanin annabi sai ya dace da bayanin da Alqur'anin ya zo da shi, alladhi huwa masturun bayna daffataini maqru'un fil maharibi wal katatib, wanda wannan Alqur'anin gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka tafi guda ne. Kuma duk inda ka tafi zaka ga wannan kalmar dai a cikin Alqur'ani. Abinda Allah ya tabbatar sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Kaga kenan Alqur'ani ya tabbatar Allah maɗaukaki yana da siffa ta idanu biyu. Alqur'ani ya tabbatar da wannan, sannan hadisin manzon Allah shi ma ya tabbatar da haka. Saboda haka sai Ibn Khuzaima ya ce fasma'u ya zawil hija, ku saurara da kyau ya ku masu hankula. Ma naqulu fi hadha babi, abin da za mu gaya muku game da wannan babi. Wa nadhkuru bahtal jahmiyya, da zaran kaji wani yana cewa idan ka tabbatar da siffar Allah to ka kamanta Allah, ya ce to ka sani duk mai faɗin wannan aƙidarsa ita ce aljahmiya. To dama su ne suke ƙage su jefi Ahlus sunna da sunar da cewa Ahlus sunna suna danganta Allah da siffofin halittu. Innahum mushabbiha fasma'u ma aqul, ya ce to ku saurara da kyau, Ka duba fa shekara 1132 da mutuwa yanzu malamin, ba ma na yau ba, amma yana gargaɗin mu, mu da za mu taho a bayansu, da zaran mun ji irin wannan da'awa mun san daga inda ta faru. Ya ce wa tastaiqinu bi tawfiqi khaliqina anna haula al mu'attila yabhatuna al ulama wa yarmunahum bima Allah nazzahahum an. Don haka zaka ga ana taɓatanci ga malaman sunna, a ce malaman sunna su ne suke kamanta Allah da halitta. Ya ce wannan ba daidai ba ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana da idanu, yubsiruhum bihima, yana gani da idanunsa, bima tahta sara, abin da ke ƙarƙashin wato laka, wa tahta al-ardi sabi'ati sufla, abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Ya ce duk wani abin da ke duniya Allah Maɗaukaki yana ganinsa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan, me zai sa kai ka yi tunanin kamanta ganin Allah da kamannin da ganin halittunsa? Banu Adam wa in kanat lahum uyunun, saboda an ce ‘yan adam suna da idanu. Akwai littafinsa al-Aqidatu Safariniya, wannan littafin yana da kyau, shafi na 192, ya ce wal ainu lillahi subhanahu hiya ainun haqiqiyya, cewa Allah yana da siffar ido gaskiya ne, wajibi ne kowane musulmi ya gaskanta. Wa dalilu zalika anna Allah asbataha li nafsihi fi ghairi mawdi, saboda ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, a cikin Alqur'ani Allah ya tabbatar da haka. Wa asbatar ru'ya fi ghairi mawdi'in, a wasu guraren zaka ga Allah ya ce yana gani, a wasu guraren ya tabbatar da ido mazatinsa. Isbatu haza taratan wa haza taratan, wani guri zaka ga Allah ya ce yana gani, wani guri kuma ya ce da idonsa. Sai ya ce to ya dullu ala tagayuri bainahuma, tun da aka samu kalmar ido ba gani kaɗai ba ne. Idan ka aje gani kaɗai banda ido, farru'yatu shay'un wal ainu shay'un akhar. Allah yana gani, gani wani abu ne daban. Idan aka ce Allah yana da siffar ido, wannan siffa ta ido wani abu ne daban. Don haka misali a Suratu Tauba, ayat da muka karanta, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah zai ga aikinku, manzon Allah zai ga aikinku. Kaga ana maganan gani ne kawai ko? Amma in ka dawo Suratul Alaq, nan ba haka kai a Suratul Alaq, alam ya'lam bi anna Allah yara, shin bai sani ba ne Allah yana gani? Kaga duk ana magana ne akan gani, fahatani fi ru'ya. Saboda haka duk waɗannan maganganu akan gani ne. Amma in aka dawo Suratul Qamar, jirgin Annabi Nuhu, tajri bi a'yunina, jirgin na gudana ƙarƙashin ganin idanunmu. So kaga an samu ƙari akan ganin, shine bi zikril a'yun. A Suratu Taha Allah yana magana game da Annabi Musa, walitusna'a ala aini, saboda a yi maka hidima akan ganin idona. So kaga an samu lafazin al'ainu ya taho a cikin Alƙur'ani. Fahatan al'ayatani, Suratul Qamar aya ta 14, Suratu Taha aya ta 39, suna nuna cewa ba ru'ya ba ce kawai, ba wai gani kaɗai Allah ke magana a kai ba. Ya ce jirgin Annabi Nuhu yana gudana ba wai ƙarƙashin gani ba ne, an samu baƙuwar kalma, maimakon kalma ta ar-ru'ya sai aka samu kalma ta al'ainu. Saboda haka an samu attagayur. Bal asbata ta ainan mukhalafatan lirru'ya. Saboda haka yasa aqidar Ahlus sunna ita ce innal ayna sifatun haqiqiyyatun sabitatun lillah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah yana da idanu wannan wajibi ne kowane musulmi ya tabbatar. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin As-Sawa'iqul Mursala, mujallal na farko, shafin 255. Ibn al-Qayyim shi ma ya daɗe da rasuwa, shekararsa 692 rabuwansa da duniya. Yace zikrul ainil mufrada mudafa ila dhamiril mufrad, yanda kalma ta al'ainu ta zo a cikin Alqur'ani, ta zo a tsari na al-mufrad, sannan ta zo da al'ayun majmu'a mudafun ila dhamiril jam'i, wanda wannan baya canza magana da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Idan aka ce tajri bi a'yunina, Kaga nan kalma ta al'ayun, wasna'il fulka bi a'yunina, nan ma an kawo kalma ta al'ayun, idanu. Wa hadha nadhirul mushakala fi lafz al-yad al-mudafa ila al-mufrad. Wato Allah subhanahu wa ta'ala haka ma yayi magana game da siffa ta hannunsa. Wani guri zaka ga an kawo hannu mufrad, wani guri kuma zaka ga an kawo kalmar hannu a tsari na jam'i, kamar yadda ya zo a suratu Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina aidina. Amma in ka dawo ga farkon suratul Mulki, tabarakallazi biyadihi almulku, biyadihi, biyadihi almufrad. So sai ya zama Allah kan danganta wata siffarsa ya ambace ta da lafazi na al-mufrad, wani gurin kuma Allah ya ambace ta da lafazi na jam'i. Wannan idafa na aljam'u din ana ce masa lamiri ne na girmamawa, kuma ya ta'allaka da yadda tsarin magana ya zo a cikin Alkur'ani. Saboda haka baya nuna cewa Allah yana da idanu da yawa, baya nuna cewa Allah yana da ido ɗaya. Hadisin manzon Allah ya tabbatar mana idanun Allah biyu ne. Shi yasa wannan hadisin da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sau uku yana maimaita cewa Allah ba mai ido ɗaya ba ne, Allah ba mai ido, sau uku Annabi ya maimaita, saboda Allah ya sanar da shi akwai mutanen da za su yi inkarin maganarsa a ƙarshen zamani. Allah ka saba mu ba ne. Manzon Allah sai da ya maimaita sau uku don mai hankali ya gane. Kuma bayan haka akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda, idan mutum iza qama fi salati, a lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, sai manzon Allah ya ce qama baina ainayir rahmani. Idan mutum ya tsaya zai yi sallah, yana tsayuwa ne a tsakanin idanu biyu na mai rahama, in ji manzon Allah. Suka ga magana ta ƙare. Fa'izal tafata, idan ya waiga, ƙala lahu rabbuhu, sai Allah ya ce a ila man talfitu, gawa kuma kake waigawa, ila khairin laka minni, yanzu har kana waige ka kalli wanda ya fi ni. Saboda haka yasa waige a sallah yake da haɗari. Idan ka tsaya za ka yi sallah ga wannan shine ya ce wa qaulun nabi, da kuma cewar Annabi, inna rabbakum laysa bi a'war, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Sai ya ce sarihun bi annahu laysa muradu ithbatu ainin wahida, fa inna dhalika awarun zahirun ta'ala Allahu anhu. Wato hadisai ingantattu sun tabbatar da fassarar ayoyin Alkur'ani akan cewa ana tabbatar ma Allah siffa ta idanu biyu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkan wannan majalisi, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya tabbatar da mu akan aqida ta kware har zuwa mutuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.